Sunna wal jama'a yana daga cikin aqida Ahlus sunna wal jama'a annahum yusbituna lillahi ta'ala ma asbatahu li nafsihi. Suna wata wata da Allah abin da ya tabbata wa kansa, amma asbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam min al-asma'i al-husna wa sifat al-ula, da abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya tabbata wa Allah na sunaye masu kyawu da sifofi maɗaukaka. La ya tajawaz, ba sa wuce Qur'ani. Ba a wa Allah suna, sai dai a gaya masa sunan da ya gaya wa kansa ko manzon Allah ya gaya masa a cikin hadisai ingantattu. Da haka hanyoyin gane sunan Allah da sifarsa shine Qur'ani da ingantattu. Yuthbituna alfaza walik, suna tabbatar da lafazin, wa ya'lamuna ma'anaha, sun san ma'anar, fi lisanil arab, a harshen larabci, allazi nazala bihi alquran, wanda Qur'ani ya sauka da shi. Wa yufawwiduna al-kayfiyata lillahi ta'ala, suna barin kaifiyar ga Allah, yaya abin yake sai suke sai Allah shine ya sani. Da anna Allah ta'ala qad ittakhadha qad ikhtassa biha, domin Allah shi ke banta da wannan, walam yutli alaiha ahadan min al-bashar, bai tsinkayar da kowa daga cikin mutane ba. Mun yi imani da sunayen Allah da sifofinsa, mun tabbatar da Allah ma'anonin sunayen da sifofin kamar yadda ya dace ga Allah. Ba mu ga yadda Allah yake ba balle mu faɗi yadda abin yake, sai mu ce mun yadda amma ba mu gani ba balle mu ce ga kaifiyar yadda abin yake. Wa hum yanṭaliquna fi hadha al-bab al-khatir, su suna tafiya ko matafiyarsa a cikin wannan babi mai hatsari, min ususin shar'iyyatin sabita, suna tafiya akan tushe na shari'a tabbatacce. Man lazima salima min al-inhiraf, wanda ya lazanci wannan ya kuɓuta daga karkacewa. Awwalu zalika isbatu ma asbatahu Allah li nafsi, tabbatarwa da Allah abin da ya tabbatar wa kansa, aw asbatahu lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam duna ziyadatin aw nuqsani, ko abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da Allah ba ƙari ba rage. Li'annahu la ahada alamu billah,
Ba wanda ya fi sanin Allah min nafsihi kamar kansa.
Akwai wanda ya san Allah kamar Allah? Akwai wanda ya san Allah kamar manzon Allah? To a tsaya a nan. Ba wanda ya san Allah kamar Allah, ba wanda ya san Allah kamar manzon Allah. Don ana son a san Allah sai an bi ta kan abin da Allah ya ce ko an bi ta kan abin da manzon Allah alaihi salatu wasallam ya ce. Amma qala ta'ala qul a antum a'lamu amillah, ya ce ku ne kuka sani ko Allah ne ya sani. Baqara aya ta 140. Wala hada alau billahi ba'da Allah min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sannan babu ɗaya da ya san Allah bayan Allah din kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala ta'ala wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ya ce baya furuci da san rai, abin da kuka ga ya zo da shi wahayi ne kawai daga Allah. الثاني تنزيه الله تعالى مشابهة المخلوقات في صفاته. قاعدة ta biyu, wato tsarkake Allah ga barin kamanceceniya ga halitta. Ka kudire a ranka Allah bai kama da kowa ba. Lokacin da kace Allah yana ji, jin irin na Allah. In kace Allah yana gani, ganin irin na Allah, ba gani irin naka ko irin na sauran halittu ba. Tun farko ma da Allah da halittu akwai bambanci. Wannan khaliqu ne, wannan makhluqu ne. To ya khaliqu da makhluqu za su yi kama? Da halitta da wanda ya halitta ɗaya ne? Afaman ya khluqu kaman la ya khluq, wanda ya da wanda aka yi za su zama daidai? To in ka ce Allah na ji irin jin Allah, Allah yana gani irin ganin Allah, duk abin da aka ce irin na Allah, to tunda ba kamar Allah, to ba mai ji irin jin Allah, ba mai gani irin ganin Allah, ba mai istiwa'i irin istiwa'in Allah. Wala ahada alam billah tanzihu Allah ta'ala mushabatul makhluqat fi sifati. Qala ta'ala laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu kwatankwacin Allah, ko a sifa ko a zati ko a suna ko a aiki. Wa huwa samiul basir, Allah mai ji ne mai gani, irin jin da ya dace da Allah da irin ganin da ya dace da Allah. Wa qala ta'ala wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu kine ga Allah, babu sa'a ga Allah, babu kamantaceniya ga Allah. الثالث عدم محاولة إدراك كيفية صفاته. Sannan kada kai ƙoƙarin ka gano yadda Allah yake da hankalinka, kaka shigar da hankali a wannan babu. Shi yasa wani da aka ce Allah yana sakkowa, sai ce ah, to yaushe yake sakkowa? Aka ce lokacin da ya ga dama, lokacin asuba. To ai asuba tana nan ko ina iri ɗaya ce, in ya sauko kenan baya koma, ko in ya koma baya saukowa. Sai ce kaga wannan lawazimul makhluqi ne, wannan sifar da ka faɗa ta halitta ce.
Halitta shine in yayi kaza baya iya kaza, in yayi kaza baya iya kaza. Mu muna magana akan na Allah. In an ce Allah, magana kaifi a takau. Qala ta'ala wala yuhituna bihi ilma, ba su kewaye Allah da sani ba. Hal ta'lamu lahu samiyan, shin ka san wani mai kamanceceniya ko sa'a ko kine ga Allah? Wa min sifati ta'ala ma nassa Allah ta'ala alaihi bi qawlihi, daga cikin sifofin Allah akwai abin da ya zo a nassi, Ar-Rahman 'ala al-arshi istawa. Ar-Rahmanu ya daidaita kan al-arshi. Ya zo a gurare da dama Al-Qur'ani. Fa yustafadu minha, daga nan za a fahimci ithbatu sifat istiwa'i Allah ta'ala 'ala al-arshi istiwa'an haqiqiyan. Za mu tabbatar da Allah ya yi istiwa kan al'arshi, istiwa'i na gaskiya, na haƙiƙa. Na arifu ma'anahu, mun san ma'anarsa, wa najhalu kayfiyatahu, amma yaya yayi ba mu sani ba, dan ba mu gani ba. Mu kuma muna tsayawa ne akan nassi. Allah ya ce mana yi istiwa'i, mun yadda. Yaya yayi bai faɗa ba. Tunda bai faɗa ba, ba za mu ce ga yadda yayi ba. Wannan ya bawa kansa sani. Fa ma'anahu al-ulu wal irtifa'u, yana nufin ɗaukaka da yin sama. Biza ja'a lisanul arab wattafaqa ala hadha al-ma'na Ahlus sunnati wal jama'a. Haka nan harshen Larabci ya zo cewa ma'anarsa ulu wal irtifa, haka nan kuma Ahlus sunna suka yi ijma'i akai. Amma kafiyatu hadha al-iswa, amma yaya Allah ya iswa'i, fala ya'lamuhu illa Allah wahdahu la sharika lahu, ba wanda ya san wannan sai Allah. Dan da ya faɗa da mun faɗa, tunda bai faɗa ba, ba za mu faɗa abin da Allah bai faɗa ba. Wa min zalika aidan qaulullahi ta'ala inna Allah kana sami'an basira. Hakika Allah ya tabbata mai ji ne ko mai gani ne. Fa yustafadu min hadhihi al-aya wa nahwiha, daga wannan aya za mu fahimci isbatu sifati sam'i lillah, mu tabbatar da Allah yana ji. Wasam'u fi lughati al-arab idrakul aswati, abin da sam'u yake nufi riskas muryoyi, ma'ana duk muryar da aka yi Allah ya ji, kowane yare aka yi Allah ya ji. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Wa nisbatu lillahi ta'ala sam'an, muna tabbatar da Allah ji, yudriku bihi al-aswat, yana riskar dukkan muryoyi. La yushbihu shay'an min khalqillah, baya kamanceceniya da halitta Allah. Wal fawid kayfiyata zalika lillahi ta'ala, muna tabko jingina wa Allah kaifiyar yaya yake yi, wannan mun bar shi ga Allah. Wala naqulu kaifa yasma'u, to za mu ce yaya jin Allah yake ba. Wala nakhudu, ba za mu khutsa ba fi zalika, a cikin haka mu ce sai mun gano yadda Allah yake ji. Idh lam yutli'na tabaraka wa ta'ala alayhi, domin Allah bai tsinka yadda mu yadda yake ji ba. To sai mu tsaya a yana ji, mun san ma'anar ji, mun san yana ji, yaya yake ji, sai mu ce wannan ba a sanar da mu ba. Mu ko ba ma ƙetare Alƙur'ani da hadisi. Bal ista'thara jalla wa ala bi ilmihi, Allah yake banta ne da ilimin wannan. Wa haka zal basaru, haka nan gani, idrakul mar'iyat, shine ka riski abin da ake gani, ka ga abin da ake gani. Amma sabata fi sahih Muslim min hadisi an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kamar da zuwa hadisin Muslim daga hadisin Abi Musa al-Ash'ari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanamu, Allah baya bacci, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wala yanbaghi lahu an yanama, ba ma ya kamata a ce Allah ya bacci, don bacci alama ce ta ka gaji zaka huta, shi ko Allah baya gajiya balle ya huta. Yakhfidu al-qista wa yarfa'uhu, yana saukar da adalci yana daga shi, ma'ana yana yin sama da wasu yana ƙasa da wasu. Yufau ilayhi amalul layli qabla amalin nahari wa amalin nahari qabla amalin layli, ana kai masa aikin dare kafin na rana, ana kai masa na rana kafin dare. Da haka duti ne awa 24 babu tsayawa. Mala'iku ba sa gajiya, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, haka suke ta aiki ba hutu. Yusabbihuna layla
La yafturun. Hijabuhu nur, shamakinsa haske ne. Abin da ya shamakance Allah ba a ganin sa haske ne. Law kashafahu, da Allah zai yaye wannan hasken yayi gaba da gaba da mu, la aharaqat subahatu wajhihi, da hasken fuskarsa ya ƙone. Man taha ilayhi basaruhu min khalqihi, abin da idonsa ya kai na halittunsa duk konewa za a zama toka. Sai Allah ya sanya shamaki a tsakanin. Shi sa da nan Musa ya ce rabbi arini anzur ilai, Allah nuna mun kai. Yace lan tarani, ba ka iya gani na ba, walakin anzur ila jabali Fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kalli wancan dutsen, in ya zauna inda yake to zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'ika. Da Allah ya tajalli, an ce tajallin nan bai fi ainihin ƙwayar zarra ba, wato sai dutsen nan ya ragargaje ya zama toka, saboda ƙaran fashewar dutsen Annabi Musa ya faɗi ya suma. Falamma afaka, bayan Annabi Musa ya farfado, qala subhanaka tubtu ilaika, Allah tsarki ya tabbata ka, na tuba, na tuba. Shi yasa wa man qala fi dunya ra'aw bi ainihi fa zalika zindiqun daga wata marrada. Ba zai yi kaga Allah a duniya ba, sai dai ka gan shi a aljanna. A aljanna Allah ya canza maka halitta, ya canza maka yanayi. To ƙarfin da Allah ya bawa yanayinka ne zai iya ɗaukan ganin Allah. Amma irin wannan halitta ta mu rarrauna da ifiya, ita ce za ta iya ganin Allah. In ga dai Annabi Musa shi ne kyakkyawan misali, annabin Allah ne, amma ya ce Allah zan ganka. Allah ya ce ba ka iya ba, amma ka kalli dutsen can. Da Allah ya tajalli ga dutsen, dutsen ya rugurguje, ƙara fashewar dutsen sa Annabi Musa sai da ya faɗi su ba. Annabin Allah fa, manzan Allah, nabiyullah, kalimullah, balle kai da ko karan kaɗan yawa ka kai. Ganin fa Allah ba fa zama Allah ba, ganin Allah fa. Allah daban kai daban, to ganin sa ne fa ya jawo haka. Balle wani ya zo ya ce wa zai mai da kai Allah, ko ka zama Allah, ko kai ne Allah, ko shi ne Allah. Haka wannan zindiƙanci ne kawai a fili. Fa nusbitu, muna tabbatarwa Allah basaran, gani haƙiƙiyan na tabbas, yudriku jalla jalaluhu bihi mubsarat. Allah yana ganin komai da wannan idan. Illa anna kayfiyata hadha basar, sai dai yadda wannan idan yake la na'lamu, ko ba za mu ce ga yadda idon, ga yadda ganin Allah yake ba. Wa inna ma na'lamu ma allamana Allah bi qawlihi laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mun tsaya a nasi, babu wani abu da ya kamanceceniya da Allah a zatinsa da rububiyarsa da uluhiyarsa da asma'i wa sifati wa af'ali, amma fa yana ji yana gani. Iya abin da muka tsaya, iya abin da nasi ya faɗa. Amma yaya yake ji, shi ya bawa kansa sani. Ya yake gani, shi ya bawa kansa sani. Yana ganin eh, yana jin eh, me hujjar ku? Wa huwa samiul basir. Yaya yake gani? Mu ce wallahi mu sani ba. Wanda muka sani mun faɗa, wanda ba mu sani ba ko mun ce ba mu sani ba, to me laifi? Ka faɗa abin da ka sani, ka faɗa wanda baka sani ba. Allah yana ji, me hujjar ku? Wa huwa samiu. Yana gani, wa huwa basiru. To ya yake gani? Ce wallahi mu sani ba, saboda shi bai faɗi yadda yake ganin ba. Da ya faɗa sai mu ja maka aya. Rashin ayar ce yasa mu ja maka. Mu ba ma yin abu sai da la natujawizul qur'ana wal hadis, ba ma ƙetare qur'ani da hadisi. Fa hazi amsalatun min tariqati ahli sunna fi asma'illahi ta'ala wa sifatihi. To wannan shine tafarkin ahli sunna dangane ga sunayen Allah da sifofinsa. Nusbitu lillahi ma asbatahu li nafsihi wa ma asbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam min ghairi. Akwai wasu abubuwa guda biyar, ka rubuta su a gefe. Akwai abin da ake kira at-tamthil. At-tamthil, akwai at-ta'til, akwai at-takyif. At-takyif, akwai at-tashbih, akwai al-ilhad, akwai at-ta'wil,
التحريف.
At-tahrif yana shiga cikin at-ta'wil, tunda shine ta'wil. Akwai at-tahrif din, amma za mu bayanin sa, zai shiga cikin wancan. At-tahrif guda bakwai kenan ko? To me bambancin waɗannan abubuwa guda bakwai?
Shida.
Guda shida ko bakwai?
Sai da an ƙara.
Guda bakwai. Na sa at-tahrif din aka shi.
At-tamthil huwa ithbatul mithl lishay musawiyan lahu min kulli al-jihat. At-tamthil huwa ithbatul mithl lishay musawiyan lahu min kulli al-jihat. Abin da ake kira tamthil shine Bahaushe yake cewa kwabo da kwabo. Sun yi kama kwabo da kwabo. Da wani abu da wani abu ka ce kamar su ɗaya kamar kwabo da kwabo. Guda mai kuke cewa in abu iri ɗaya ne sai a ce ne. Ha? Kamar su ɗaya kamar an raba koko. An raba koko da nan da nan ɗaya ne ko? Tunda koko ne aka raba shi biyu, nan ma koko ne, nan ma koko ne. To, wani kuma ya ce me?
Abin da ake cewa shi ne raba daidai.
Ba raba daidai ba. Wani abu ne da wani abu suka yi kama, kamar su ɗaya. Mu sai mu ce kamar kwabo da kwabo.
Shi ake kamance.
Kamar Kamancece, ai shi ne ne.
Kamanceceniya.
Amma shi wannan kamancece ne ta kowace fuska, irin su ɗaya. Ba bambancin su, komai iri ɗayan su. Shi ne kamanceceniyar da komai nasu iri ɗaya, shi ake kira tamthil. To ba a wa Allah tamthil. Ba a nuna wani abu a ce wannan da Allah duka ne su. Shi ne mai tamthil. To laisa kamithlihi shay. Babu wani abu da suka yi kama da Allah ta kowace fuska, babu shi. Wannan shine abin da za a kiyaye a cikin babin asma'i wa sifat. Na biyu, at-ta'til. At-ta'til huwa adamu ithbati sifati aw isbati ba'daha duna ba'd. Huwa adamu ithbati sifati aw isbati ba'daha duna ba'd. Mutum ya korewa Allah sifofinsa, ya ce baya ji, baya gani, baya istiwa akan al'arshi, duk sifofin Allah ya kore su gaba ɗaya, ko kuma ya kore wani shashi ya ɗauki wani shashi. Wanda ya wannan ana kiransa mu'attil. Abin da ya kata sunansa ta'til. Na farko ana kiransa mumathil, abin da ya kata sunansa tamthil. Wanda ya kore ma Allah sifofinsa ana kiransa mu'attil. Wanda ya kamanta Allah da halitta shi ana kiransa mumathil. To sai at-takyif. At-takyif huwa su'alu bi sigati kaifa. Wa an yati ila al-insanu anna sifati Allah ala kayfiyati kaza. A ce maka Allah ya yi istiwa, ka ce ya yayi, to wannan shi ake kira at-takyif. Ma'ana kana so sai an gaya maka kwatankwacin yadda Allah ya yi. To wa zai iya kwatanta Allah kuwa? In an ce Allah ya istiwa'i sai ka ce yaya, sai a ce ba sani ba. Tunda yaya sai ba sai an gani ba. Ko shi ya faɗi yadda ya bai faɗa ba, ko a gani ba a gani ba, ko a ga mai kama da shi ba a ga mai kama da shi ba. Da haka ba wanda ya san yadda Allah ya istiwa'i, amma ya yi istiwa'in fa tunda ya faɗa alƙur'ani. Yaya yayi an ban masa sani. Wal kayf majhul, wal kayf ghairu ma'qul. Shi ake kira wanda yake yin wannan shi ake kiransa mukayyif. Aqida kuma sunanta takyif. Za ku ji tana maimaito a ce da tafan aqida, a ce wannan mukayyif ne, ko a ce mumathil ne, ko a ce mu'attil ne. To ka gane waɗannan istilahi ne na malaman aqida, kowane akwai abin da suke nufi. Sai at-tashbih. At-tashbih huwa ithbatu misli shay musawiyan lahu min ba'd al-jihat. Bambancin tamthil da tashbih, shi tashbihi ka ce da wane da wane sun ɗan yi kama ta wani ɓangare, amma sun saba ta wani ɓangare, shine tashbihi. Shi tashbihi akwai kamar, amma ba ta ko ina ba. Ta yaya dukansu mazaje ne, amma kuma wani baki ne wani fari, ko dukkaninsu farare ne, amma ɗaya dogo ɗaya gajere, ko dukkaninsu mata ne, amma wannan baka ce wannan fara ce. Ma'ana akwai inda suka haɗu, akwai inda suka rabu. To shine tashbihi. In ka ce sun yi kama ta ɓangare kaza, sun rabu ta ɓangare kaza, to wannan abu da kai sunansa tashbihi. To ba a wa Allah tashbihi, ba a cewa Allah ta'ala ya yi kama da mu ta wata fuska ko mun yi kama da shi ta wata fuska. Shi daban, mu daban. An gane ko? Ko da an ce Allah yana ji, an ce muna ji, kalman ji na Allah da ji namu suna da bambanci. Ko? Shi jin irin na Allah ne, mu kuma jin irin na halittu ne. To kamar yadda Allah bai kama da halittu a zati ba, haka bai kama da su a siffofi ba. Wannan shine na uku. Sai al-ilhad. Al-ilhad huwa al-mailu an al-haqqi qasdan. Al-mailu an al-haqqi qasdan. Mutum ya kauce wa gaskiya da gangan, shi ake kira ilhadi. Yulhiduna fi ayati, yulhiduna fi asma'i.
Ilhad, almailu anil haq. Ga gaskiya, saboda ta saba kungiyarka ko aqidarka ko mazhabarka ko dariƙarka, sai ka kauce ma gaskiyar da gangan, to wannan kayi ilhadi. Sai a ta'wil. To shi tawili shine ake kasa shi biyu. Tawili akwai karɓaɓɓe, akwai kuma tawilin da ba karɓaɓɓe ba. Da haka tawili huwa sarful lafaz an zahirihi, sarful lafaz an zahirihi bi dalilin yudda'a, kautar da lafazi daga zahirinsa da wani dalili da ake da'awa. In kana dalilu haqqan fa huwa maqbul, wa in kana dalilu batilan fa huwa batil. Idan dalilin da aka kafa hujja da shi wajen kautar da lafazi daga zahirinsa wannan dalilin karɓaɓɓe ne, to wannan tawilin ma karɓaɓɓe ne. Shi yasa ba a rushe tawili gaba ɗaya, ba a karɓar tawili gaba ɗaya, ana duba tawilin a gani yaya yake. Daga cikin tawili karɓaɓɓe da kuma tawilin da ba karɓaɓɓe ba. Tawili karɓaɓɓe, a yi wa abu fassara, fassara kuma ta dace, ko fassara ta zama karɓaɓɓiya. Yanzu misali, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast. Wannan lafazin in ka kalle shi ana nufin kakka sa hannunka a wuyanka, ka kuma kai haka da hannunka. To me ake nufi? Hakan ake nufi? Kakka zama mai rowa, kakka zama mai albazaranci. Shine ma'anar da ake nufi. Wa yaqbiduna aydiyahum almunafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum. Yaqbiduna aydiyahum, suna danke hannayensu. Me ma'ana? Suna rowa. Bisa aka ce maka mai hannun jariri a Hausa ana nufin marwaci ne, saboda jariri hannunsa kullum haka yake. Ba ce mai hannun yan dambe, kullum ɗan dambe hannunsa a dandaɗe yake. Ba ana nufin rowa ba, ana nufin hannun ba, ana nufin abin da ake nufi rowa. Kaga wannan tawili ne sahihi, ma'ana aka bayar amma ga abin da ake nufi. Wannan shi irin wannan tawili shi ake kira tawili sahih. Akwai kuma tawili wanda yake shari'a ba ta yadda ba, kamar an ce ar-rahmanu alal arshi stawa, so ne ce a'a ba ana nufin ya istiwa'i ba, ana nufin ya mamaye al'arshi, istaula ake nufi. Sai a ce a'a ai mamaya, an ka ji an ce mamaya a ka'ida abinda ba naka ba ne ka zo ka mamaye shi da ƙarfi. To da haka ba za a ce wa Allah ya yi mamaya ba, ka bar shi Allah ya yi istiwa'i, shi ya faɗa da kansa, amma mamaya tawili ne da ba shi da dalili. Sai a rushe wancan tawilin mara dalili, a ɗauki mai dalili shine wato a bashi yadda yake. Da haka za a iya yin tawili a karɓa idan tawilin yana da hujja ingantacciya. Za ka iya yin tawili a mayar maka idan tawilin ba shi da hujja ingantacciya ko hujja karɓaɓɓiya. To shi na daga na ake samun taharif. Taharif kenan idan tawili ya zama mara kyau ne sai a kira shi taharif. Yuharrifuna al-kalima. Akwai tahariful lafazi, akwai tahariful ma'ana. Akwai wanda lafazin zai canza, ko wanda ma'anar zai canza. Duk wanda ne ake samun taharifi wanda shi ba shi da kyau. Fa hazihi amthilatun min tariqati ahli sunnati fi asma'illahi ta'ala wa sifati. Wannan shine tafarki game da abinda ahli sunna suke kai na wato asma'ullahi wa sifati. Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Mun ce za a je a yi sallah ko mu dawo. So za mu tsaya nan, mun gama da abuwa guda biyu, sai mu je mu yi sallah mu dawo mu shiga al-mu'taqadus sahih fi tauhid al-uluhiyya. Wannan shine madarar karatu. Za ga wannan babin yana da yawa saboda san shine madarar karatun gaba ɗaya. To Allah ya ba mu sa'a.